Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yan uwa, barkanku da wannan lokaci. Ok, to kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, muna gabatar muku da wannan channel tamu ta Jabeery TV. Kamar yadda kuka sani, channel ne da ta shafi abubuwa, take kawo abubuwa da suka shafi technology da ma abubuwa da suka shafi ilimi na kimiyya da fasaha kenan kai tsaye. Ok, to kai tsaye daga cikin abubuwan da muke kawo akwai abin da ya shafi design photography. Idan muka ce design photography, da yawa mutane sun san me ake nufi. Ya shafi yadda ake haɗa design na kati na ɗaurin aure da kuma abin da ya shafi wato ainihin poster ta siyasa da dai abubuwa da suka danganci design haka. Amma muka ce design, ba wai design na ɓangaren ɗinka kayan sawa ba, a'a, design photography kamar yadda na faɗa muku. Ok, to kai tsaye ba ma iya wannan ba, akwai abubuwa da suka shafi technology. Muna kawo tutorial akan abin da ya shafi application haka da dai sauransu, kamar misali yadda za ka yi amfani da application da kuma yadda an wayarka ta shiga wata matsala, ga yadda za ka yi ka cire ta. Kai tsaye muna gabatar da bidiyoyi akan wannan abubuwa da suka shafi haka a cikin wannan channel tamu ta Jabeery TV. Ok, to kai tsaye ba tare da an baka labari ba, ka je ka kalle idonka ta hanyar shiga cikin channel ɗin, ka yi wato ainihin subscribe a cikin channel ɗin, ka danna alama ta ƙararrawa. Bayan ka danna alama ta ƙararrawa, sai ka danna wajen da aka sanya all. A nan ne za ka samu dukkanin damar samun dukkanin wasu bidiyoyi da muke ɗorawa a cikin channel ɗin. Ok, to kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, idan ka shigo cikin YouTube misali, za ka iya samun channel ɗin tamu kamar haka. Za mu samu ku link ɗin a description na wannan bidiyo, ta yadda da zarar ka taɓa za ta kawo ka zuwa cikin channel ɗin kamar haka da kuke gani. Ok, kai tsaye da zarar ka shigo zuwa cikin channel ɗin, za ka ga wannan alama tana wato ainihin ja kenan. Idan ka ganta tana alama ja, yana nufin baka cikin waɗanda suka yi subscribe a cikin wannan channel ɗin. To kai tsaye sai ka mazge wannan alama ta hanyar dangwala ta da ɗan yatsar ka kamar haka. Da zarar ka taɓa ta, za ka ga wannan alama ta fito a gefe, sai ka taɓa ta. Da zarar ka taɓa ta, sai ka taɓa wajen da aka sanya all. Ta haka ne za ka dinga samun dukkan wasu bidiyo da muke ɗorawa. Ok, to kai tsaye kaɗan daga cikin bidiyon da muke kawowa kamar haka da kuke gani nan, akwai abin da ya shafi data, akwai abin da ya shafi hanyar samun kuɗi a internet, akwai abubuwa da suka shafi yadda ake ƙara yawan followers a Instagram, sannan akwai kuma abin da muke gabatarwa, gasa da muke gabatarwa duk ranar Juma'a kenan. Dukkanin wanda ya nasara shi za a tura wannan kyauta da muke gabatarwa. Akwai abubuwa da kuma suka shafi technology kamar da na faɗa muku, ɓangaren application duka nasu ga sunan kuna gani kamar haka. To kai tsaye muna gabatar da abubuwa dai bila adadin a cikin wannan channel tamu kamar haka da kuke gani. Nan duka bidiyoyi ne da suka shafi technology, ga sunan kamar haka. Ok, to kai tsaye wannan channel tamu dai kamar da na faɗa muku, za ku samu link ɗinta a description na wannan bidiyo, ta yadda da zarar ka taɓa zai kawo ka zuwa cikin channel ɗin, sai ka danna alama ta subscribe. Ta haka ne za ka dinga kasancewa da mu da kuma samun dukkan wasu bidiyo da muke ɗora. Ok, to kai tsaye har abubuwa da suka shafi wato ainihin hacking, waɗanda suke buƙatar hacking su ma nan gaba muna so mu fara kawo bidiyo da ya shafi hacking. Akwai mun tanadar muku da darasi akan Termux, akwai Metasploit, akwai kuma ɓangaren da ya shafi Kali Linux da kuma Nmap da dai sauransu. To kai tsaye wannan abubuwa ne da in ka iya su, to ba abin da ba za ka iya yin hacking ba a duniya. To don haka shi ma muna ƙoƙarin shirya darasi ta yadda za mu fara kawo muku darasuka akan abin da ya shafi hacking. Shi hacking mutane sun ɗauke shi ne ta ɓangaren cuta, a'a, to amma kuma a gaskiya ana yin sa ne saboda mutum ya kare kansa. Kamar yadda an ƙwace ma account a Facebook, za ka iya shiga ka kwato shi, ko kuma abin da ya shafi bankin ka, ka san yadda za ka sanya tsaro. Dukkan wanda aka ƙwace masa account na Facebook, to kai tsaye zai iya kasancewa da mu a cikin wannan channel din, zai iya sanar da mu daga bisani. Insha Allah za mu bi hanyoyin da ya kamata domin mu ga mun karɓo masa wannan account din. Ku dai kawai ku kasance da mu ta hanyar yin subscribe a cikin channel din. Kamar yadda na faɗa muku, za ku samu link din channel din a description na wannan bidiyo, sannan sai ka yi dangwala shi, zai kawo ka zuwa cikin channel din, sai ka danna alama ta subscribe kamar yadda muka danna. Da zarar ka danna, sai ka taɓa alamar ƙararrawa, sai ka taɓa wajen da aka sa all. Ok, to kai tsaye sai kun zo zuwa cikin channel din.